Wata masarauta kashi na biyar. Shaf shaf ya shirya don yunwa yake ji sosai. Boxer ya saka, sai wata riga armless baka. Asalin kyawun sai ƙara fitowa. Ko da ya fito Anisa ta kawo jiki. Direct dining ya wuce don yayi kamar ma bai ganta ba. Yana isa dining ɗin, kulolin ya fara buɗewa. Alalar leda ce da sauce ɗin hanta, sai kunun aya mai mugun sanyi. A ɗayan kular kuwa tuwon farar shinkafa ne da miyar kuɓewa. Aroma ɗin ya shaƙa yana gode wa Allah da ya bashi uwa irin mamma. Kujera ya ja ya zauna ya fara aika alala. Dan shi duniya yana mugun son alala. Yana kai loma ɗaya wani girgiza kai irin ba a ba wa yaro mai kwiwa. Anisa da ta ga bilhaƙi ba kula ta zai yi ba, yasa ta taso zuwa dining ɗin. Daman dai mamma na ganin ta ta fita zuwa kicin don haɗa wa Saraki nashi abincin. Yayi tafiya, shi ma yau zai dawo amma sai zuwa dare. Dama ita in dai mijinta ne da ɗanta za ta zage ta musu girki da kanta. Shi dai Sadam ƙyanƙyami ne da shi. Kuyanginta har sun saba, in dai za ta yi girki sai dai su kama mata ta ɗauko min. Su kuma su dafa nasu daban. Kujera Anisa ta ja tare da cewa, "Lollipop shine ko ta yi babu wannan rowa haka?" Owa ɗin ya tura mata dan shi ka'idarsa baya magana idan yana cin abinci. Ita ma zubawa ta a plate tana ci tana magana. "Lollipop, daman dan kai na dawo gidan nan, amma na kamar baka ji daɗin zuwa na ba." Ƙyale ta kawai dan dai ta fara harzuƙa shi. Gashi shegen man da ta shafa na bleaching ɗin har wani sa shi har wani wari-wari yake ji. Shi fa akwai jin ƙamshi da wari sosai. Bata fasa ba, ci gaba da cewa, "Gashi na zo ne don mu yi hira, amma na ga kamar ma na takura maka." Kunun ayan ya zuba a glass cup ɗin ya sha. Ya zaro tissue ɗin da yake jan na dining ɗin yake kan dining ɗin ya goge bakinsa da shi. "Kin ga Anisa, tafiya fa ne mai tsawo. At least ina buƙatar hutun yanzu. Ki bari zuwa anjima kya dawo in dai hira kike so mu." Ya tashi ya barta a wajen. Bai bata damar cewa wani abu ba, ya shige ɗakinsa. Ita ma jiki a sanye ta bar part ɗin. Yana shigewa ɗakinsa kan kujera ya zauna, wayar Anti Mami ya kira ba a ɗaga ba. Zai kuma dialing sai ga beep na call ɗin ya shigo. Sake kira ta yi aka ɗaga. Salamar da ya ji ya dai wifi na jimureki sai a slow. "To ba ka yi tafiya ba ka bar ni?" Cikin naughtiness take maganar. Murmushi ta hankali ya saka shi ƙara kwanciya, tabbas yanzu ya sake da sama na ƙaunar su sosai. "To ki haƙuri kin ji, nan ba da jimawa ba ai zan dawo ki ta gani na. Sannan kin ga dole in zo gida in faɗa musu ayi a zo. Saboda ni fa na matsu ba ai auren nan ba in san na mallake ki baki ɗaya." "To yaya? Kin ga idan iyayena sun zo aka tsaida magana ba zan ce wani ya zo ba. Dan ba zan tsaya sanya ba wani ya zo ya min mugun bugu da tsaye." Dariya ta kwashe da ita dan abun ya bata dariya, wai mugun bugu da tsaye. Sai ka ce dambe? A to Samha, ai ba zan yi wasa ba, gara dai a san na yi. Sun jima a kai suna hirar su sannan ya kashe wayar, sake shiryawa ya fita cikin gari dan ɗan zaga wuraren abokanansa. Mamma kuwa ta je ta gaya wa Hajiya Kulu da Hajiya Lami akan batun zuwan su Germany graduation. A ɓangaren Hajiya Kulu dai ba wanda ya ce zai je, a ɓangaren Hajiya Lami ma fa Anisa na jin batun ta ce za ta je. Mamma dai ta san ba don kowa za ta je ba sai dai Sadam. Bata hana ta ba, ta ce su tafi, ta ce musu gobe za su wuce. Dare na yi sai ga Saraki ya dawo daga tafiyar da yayi, ya ji daɗin ganin da yawa Sadam ɗin. Sun jima suna hira yadda za su tsara abin ya zo musu daidai. Kashe gari jirgin su ya tashi zuwa Germany, ya so a ce yana cikin masu tuƙa su, sai dai kuma ɗayan abokinsa ya hana shi. A hotel suka fara sauka, dare ya riga da yayi, dole suka bari har da safiya suka ƙarasa school ɗin. Anisa dai na nunuƙe da shi duk inda ya sa ƙafa. Motar da suka ɗauka zuwa school ɗin, a seat na kusa da shi ta zauna. Ita ko kunyar Sarakin ma bata yi ba, a bar maganar mamma. Ko da suka isa school ɗin mutane an taru, gashi an ƙawata makarantar sosai. Da ka gani ka san akwai buki na makaranta. Ga su nan dai mutane da farar fata ke ta kai kawo a wajajen. Idanuwa yake raba don hango kannan nasa. Can dai idonsa suka sauka kan Muhibbat, kyakkyawar yarinya mai kama da shi sak. Ita ma fara ce sosai, in ka gansu ka san 'yan ɗaki ɗaya ne. Za su yi sa'a ɗaya da Samha, sai dai sun bata shekara 2 da haihuwa. Kuma abunka da tashin yaran masu kuɗi har suna kammala nasu karatun, kuma su ba su yi nursery ba. Sannan ko SSCE na an musu jumping ne, sai dai suna da kwakwalwar da karatu ba zai musu wuya ba. Shi yasa shekarun su na 20 suka kammala digiri. Kamar an ce ta juya ta hango yayanta, Muhibba ta taɓo tana nuna musu su da gudun su suka ƙaraso suna rungume da shi cikin farin ciki. Mamma da Saraki suka matso kusa da su suka haɗa suka baki ɗaya suka rungume su. Anisa abun takaici ma ya bata, haka kawai take kishin Muhibba duk da ta san ƙaunarsa ce ba ƙanwarsa ce, ba aure a tsakanin su. Ai shekaran jiya zuwa ta rungume shi amma ya hana ta. Ɗauke kai tayi tana kallon wani wuri daban. Su ne ba su san ma tana yi ba. Cikin shagwaɓa mai ta ce, "Bro, ni ai na yi fushi wallahi, tunda ka tafi fa aikinka baka taɓa kira na ba." Muhibba ya ce, Ke fa akwai ki da ƙorafi wallahi, kin san fa aikin su bro yana da son sirri. Sannan yanzu ba gashi nan kin gan shi ba. To wai kai ina ruwanka da baka iya ji ko gani ka ƙyale. Su fa haka suke, ba wuya an fara haɗa, amma kuma in ka taɓa ɗaya daga cikin su zaka ga taron dangi. Saraki ce, to shikenan dai, ayi haƙuri yanzu. Mu je mu zauna, gashi can ana sanarwa. Su duka suka dunguma zuwa wurin zama suka da suke nasu ɗalibai nasu daban. An ba su kyaututtuka da dama, taron ya gudana cikin farin ciki da murna suka dawo wurin iyayensu. Saraki ya murna sosai, nan Muhibba ta ce, Abba, to ina tawa kyautar? Yau a mun cika maka burinka, ga mu da qualification na cikakken lauyoyi da likita. Twin bro barista, ni kuma doctor mata. Cikin share hawaye sai ya ce, kyautar ku na gida Najeriya, sai mun je za ku gani. Allah ya muku albarka yarana. Mamma ganin fa kamar yan biyun ba su lura da Anisa ba yasa ta ce, wai ku ga Anisa ba ne? Tare fa muke da ita. Jiyawa suka ce, ayya sorry aunty, ni ban gane ki ba ma wallahi. Ganin yayana ne ya mantar da ni, inji Muhibbat. Dan ita ta gane ta kawai dai dama tun asali ba ta son alakar Anisa da yayanta ne. Anisa ta san magana ce bata yanka mata. Shi kuma Muhibbu ba ruwansa, anti ku yi haƙuri ni ban ganki ba. Ya kike, ya gida, ya su mama Hafiza? Murmushin dole ta ce suna lafiya, congratulations, thank you. An tashi taro, kowane ɗalibai har haɗo kayan sa, motoci fita suka yi daga makarantar. A hotel ɗin da suka sauka suka wuce. Da maraice suka fito outing ga baki ɗayan su. Hajiya Anisa ta so kiwa da Saddam amma twins ba su bata dama ba. A ranta ko faɗi take yi, tabbas in ta aure shi ba za ta taɓa bari su kasance da shi ba. Yara sai shegen iya yi. Dama abin da ya sa ta biyo shi tunaninta za ta samu lokacin hira da shi ne kawai. Amma waɗannan yaran ba za su bari ba. Cikin takaici dawo ɗakin ta rufe. Da safe suka kamo hanyar dawowa gida Najeriya. A kwanakin nan biyu bai samu yayi waya da Samha ba saboda bai son ya kira ta da lambar ƙasar waje ta gane cewa baya Najeriya. Sannan ita wayar Aunty Mami keypad ce, ba halin WhatsApp. Kamar ya sani suna sauka ya kira ta, already wayar tana hannun dan dai yau ko makaranta bata je ba. Ta ce wa Aunty Mami bata da lafiya. Aunty Mami dai ta san sauran zancen. Kiransa ne ya shigo wayar, da sauri ta ɗaga. Kuka ta fashe masa da shi, hankalinsa ya tashi jin kukanta. Ya san bai kyauta ba amma to amma shi ai ba ƙaramin haƙuri yayi ba na rashin jin muryarta for 2 days. Cikin rashi yake ce mata, gwiwa ta a ƙasar ki daɗe, dan Allah ayi haƙuri, na san ban kyauta ba amma ayi haƙuri. Kukanta kawai take bata amsa shi ba. Kin ga tsaya ki ji dalili na, network ɗin ƙauyen mu ne ya ɗauke. Hatta maƙwabtan mu su ma ba su da shi, kin ga ba halin na fito zuwa kiran ki. Amma yau dai an gyara mana. Kacar ya samu tabbar kuka da rarrashi da komai. Labaran ban dariya yake mata sai ga sama ta kyalkyalewa da dariya. Anti Mai ma da ta shigo ɗakin sai abin ya bata mamaki. Wadda ta bari kwance yanzu kuma ga ta nan tana ta dariya. Bayan sati 2 har an zo tambaya Anti Mami, mijin Harira ta sa ya wakilci. An yi baiko cikin aminci kuma ya tafi daidai. Anti Mami fargaba ɗinta ɗaya kada su ce sai sun yi bincike, don ta san ko bincike suka yi ba za su san waye iyayensu ba. Tun dai tana fargaba har ta daina, yau ma ta kwashi adashin da take zubawa kusan 450,000 ta karɓa. Sayayya ta fara yi wa Samha tun da dai bata ijiye komai ba. Sannan hankali lokacin rubuta WAEC kike matsowa, Sadam bai yi ƙasa a gwiwa ba ya koma sawa aka turo dan a yanke musu ranar su. An ko yanke nan da wata 2 masu zuwa bayan ta gama SSCE ɗin Samha. Anti Mami ba damuwarta kamar bayan ɗaki kayan ɗaki. Cikin waɗanda suke adashin tare wata ke gaya mata akwai mai ba da bashin kayan ɗaki har da kar ta samu. Shirya ta je wurin, cikin sa'a ko mai furnitures ɗin wurin ya yadda ta bashi wasu sauran kuɗin, ta ce ga su nan da ta samu za ta ringa ragewa. Imamu da ya shigo gidan bayan sun dawo take bashi labarin cewa yanzu mami idan na jiƙu da kuɗi da sai dai in ɗauke maki kayan ɗaki gabaki ɗaya. To wallahi babu, amma dai insha Allah duk wata zan dinga kawo miki tatiki kina kaiwa a samu biyan bashi before auren. Cikin murmushi ta ce kar ka damu kaji, Allah zai kawo mafita. Ai shi aure arziki ne, kana ganin baka da komai cikin kuɗin sai kaga Allah kuma ya kawo maka komai, sai ka kalli komai ya tafi daidai. Haka ne mami, wallahi na so a ce auren Samha mun ɗan cashe, ba haka na so yanzu ya zo ba mama. Yanzu so nake in ka koma ɗakin ka ka bincika mana shi Sadam ɗin. A ina za a kai Samha sai mu je a ga wurin. Yana shiga ɗakin su ya tambaye shi, shi kuma ya ce masa su bari zuwa gobe zai kai su su gani. Kamar gaske Sadam ya kai Imamu gidan. Gida ne dai daidai ƙarfi iya zama mutum ɗaya, one bedroom sai kitchen da toilet a waje. Ƙaramin gida ne sosai na haya ya kama, ko filin tsakar gidan ma ba wani girma ne da shi ba. Imamu ya ɗafa da ɗakokin Sadam ɗin.
Da murnar shi ya dawo gida ya shaida wa Anti Mami hotuna da ya ɗauka ya nuna mata, ita ma ta yi murna sosai. Lokacin aure sai ƙara matsowa yake yi. Samha ta fitar da anko amma Anti Mami ta hana ta. A cewar ta da wani dangi za su mata anko. Hatta ƙawayen sama sai da kowa ya sako kayan shi. Walima kawai ta ce a yi, kuma shi ma Sadam ɗin shi ma sai da ya maraice. To dai sa yi abinci da za a dafa wa mutane ta na arziki, sai kuma in 'yan ƙauyen su Sadam ɗin sun zo. Da ɓangaren su mama kuwa su ma suna ta shirye-shiryen su. Duk 'yan uwanta ta sanar da su, cikin masarauta ne kai wasu sada labari, amma dai Sarki Magaji ya sani. Kuma abin da ya sa cikin gidan ba su sani ba, ba nan ake wa Sadam gini ba, yana can GRA nashi gidan. Gida ne na ɗan ubansu mai shegen kyawu, ba sai na tsaya muku bayani ba. Sai ana saura sati ɗaya sannan Saraki ya ba wa su Baba Hassan da Baba Buhari IV. Duk wani wanda yake cikin masarautar a lokacin suka san da labarin auren Sadam. Maganganu ke ta yawo cikin gidan na yadda mamma ta ɓoye zancen auren. Hajiya Kulu da Hajiya Lami, Baba Hassan da Baba Buhari duk sun taru cikin falon baki na Hajiya Kulu. Kowannen su rai a ɓace saboda laifin da aka yi musu. Hajiya Kulu ta tura jakadiyar ta zuwa kiran mamma. Da mamma ta san za a yi hakan sai bata damu ba, mayafi ta ɗauka zuwa sashen. Suna zaune suna jiran da shi dai Baba Hassan har da girgiza kafa saboda masifar da take cin sa. Ko zama bata ƙarasa ba Hajiya Kulu ta fara magana. Sannun ki da ƙoƙari Hadiza. Kin kyauta ƙwarai da gaske. Ke yanzu har kin yi ƙarfi a cikin masarautar nan da har zaki yanke wa ɗanki hukuncin irin wannan? Ai duk da ba mu iyayen mijinki ba ne ba, aƙalla a sanar da mu ko da baiko ne. Amma sai aure saura sati ɗaya sannan za mu sani. Baba Hassan ya amshe da cewa ai Hajiya ba laifinta ba ne, laifin Saraki ne. Shi ya nuna mata ba mu da amfani a wurinsa. Ita ko ta nuna mu ta fi shi iyawa. In ba tsabar rainin hankali ba, ta ya za a ce a nemar wa Sadam aure ba tare da mu ba? Kuma wai ma ba za a gaya mana ba sai da auren da ya zo saura one week. Irin su Hadiza su ne suke raba zumuncin yan uwa. Salon munafurci ne mana. Dama an koya tun a gida, yanzu ko an zo nan ana batun raba mana kan yara. Kuma in ban da kicifi irin naki, waye ma yake nuna zaƙewa akan ɗan fari? Sannan ai kin san Anisa nan gidan tana dakon son sa, amma dan kin tsani haɗa zuri'a da yaran mu sai kika zaɓa masa mata, in ji Hajiya Lami. Ni daman na san wannan matar ba alkhairi bace a gidan nan, zuwa gaba ma sai dai su ƴan biyu kawai mu ji sanarwar auren su, faɗar Baba Buhari. Ita dai mamma kanta a ƙasa, haƙuri kawai take ba su, amma sun ki sauraron ta. Faɗa suke yi kamar su ari baki. Ni yanzu ba tashi hankali na irin Anisa ta ji wannan baƙin labarin. Amma dai Hajiya Hadiza kin cuce mu yau, inda Hajjo na nan da ba za ta bari a yi wannan katobaran ba, dole za ta sanar da mu, in ji Hajiya Lami. Sun dai gama bambamin faɗan su inda Hajiya Kulu take da ita za ta yi wa Saraki magana. Ko da labari ya zagaye masarautar, Anisa ba ta nan, tana can gidan wata ƙawarta wai za su haɗa birthday, shine ake ta shirye-shirye. Shigowar ta falon Hajiya Lami ya daidai da shigowar Abdul. Kallon ta yake from head to toe na ganin ta kalau. Zama ta tare da kiran wata kuyangar ta kawo mata abincin lazan ta akan kujera da alamun dai a gaje take. Ranki shirya Anisa, daga ina haka? In ji Abdul. Idon ta rufe ta ce, kaga baba ƙarami, dan Allah ka ƙyale ni, bana son damuwa. A gajiye nake nan ka ganni. Ke wai da gaske baki san me ke faruwa a gidan nan ba? Kuma me ya faru is not my cup of tea. So please stay away from me, okay? Akwai dai ko baki san sani ne sai na gaya miki, Lollipop ɗinki aure zai yi kuma saura one week. Kamar saukar aradu haka maganar Abdul ɗin ta faɗo mata. Da ƙarfi ta tashi tsaye tana zaro idanu. Da gaske kake yi ko dai ƙarya kake yi? Don Allah ka gayan gaskiya. Cikin ko in kula Abdul ya ce, ah lallai ko baki da labari ko? Duk wanda zaki tambaya ki tambaye shi ki ji a gidan nan. Hannu ta ɗaura a saman kai ta fasa ihu, wayyo Allah na, na shiga uku na lalace, Lollipop ka ci amana ta, wallahi Allah ya isar mun, ban yafe ba, azzalimi kai mugu, wayyo ni Anisa mutuwa zan yi. Wannan ihu da ta buga ya sa Hajiya Lami fitowa ba shiri, tana gani ne Anisa ta san Abdul ne dai zai gaya mata. Ta so da kanta ta gaya mata cikin kwanciyar hankali, amma Abdul ya bata mata tsari. Mugun kallo ta auna masa wanda dole ya waje da sauri. Gurin Anisa zo tana faɗin, ki kwantar da hankalinki. Ba wanda za ta aure Sadam sai ke. Ba dai kina son sa ba, dole shi ya aure ki. Cikin kuka da ragi take faɗin, yanzu Hajiya kina sane kika ƙyale shi har ya nemi wata ban sani ba. Kuma ma a ce wai auren sa saura sati ɗaya, to wallahi duk wata ta aure shi sai na kashi. Da so da Lami ta toshe mata baki. Ihu take tana watsi da kaya sosai. Kan nan duk yayi kitson attachment, duk an burjije shi, an yada dan kwali. Ana haka sai ga mamanta ta shigo falon. Daman ta san za a rina shi yasa ta zo ai. Dan Sharifa ta kira ta sanar da ita. Ke wai me haka ne? Me nake gani, ko hauka ce ta same ki? Lollipop zai kashe ni wallahi.
Wai ki ji aure zai yi bayan ya san ina mutuwar sansa? Dan Allah ku faɗa masa ya aure ni, wallahi ni son sa nake. Taɓi. Ta baki mama ta yi, kin ga in zaki ware ki yi Sadam ne dai baya son ki. Gashi nan ya gwada miki baki a gaban sa, amma da yake ke so kuwa ce kin nace. Kin ga yanzu sai ki mai da hankalin ki ga Yusuf. Ni dai dan Allah ki rabu da ni da maganar Yusuf ɗin nan. Maganar Yusuf ce ta kawo ki? To da kin yi zaman ki gida. Ta tashi ta shige ɗaki ta rufe ƙofar da ƙarfi. Masarautar ka gaba ki ta ɗauke da ƙananun maganganu. Ko ta ina zancen ake yi. Ba ahalin gidan ba, ba kuyangin ba, ba masu aikin ba, ba kuma mafada ba. Fadawa da yawansu sun yi ta complain, amma Sarki Magaji ya ce su bar shi zai san abin yi. Da dare ma Hajiya Kulu ta mishi zancen. Mata kawai ya yi mata. Cewa ya mata kawai ta bar komai a hannunsa. Masu saurare, zan dakata a nan. Kar ku manta ku yi subscribing kuma da like wa na gaba.